Asibiti mutum ya mutu ya zama gawa, ba mota asibiti da za ta kai gawan nan, a adaidaita sahu aka saka shi.
Sama da 12 wanda har taɓin hankali ma ya samu a kansa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud ya muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatar da shirin, Baba Jibo Ibrahim, barka da shigowa.
Jama'a barkamu da wannan lokaci.
Musbahu Lawal Kofar Nasarawa, barka da shigowa shirin.
Jama'a assalamu alaikum rahmatullah.
Baba Jibo a kakaki ne na rukunan wato kotunan shari'a na nan jihar Kano, kazalika kuma Musbahu Lawan kakaki ne na gidan gyaran hali da tarbiyya. Kuma tare da Muzambil Ado Fagge, barka da shigowa Muzambil.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yaya kotunan shari'ar musulunci?
Alhamdulillah.
Yaya al'amura, ya zancen fansho ne?
To fansho ana ta biya, mutane suna ta godiya.
To za mu ji yanda ta kaya a ɓangaren na fansho, sannan muna tare da abokiyar tafiya Barista Badi Abdullahi Mu'az, lauya mai zaman kanta.
Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kazalika ina ganin akwai bayanai da dama, kuma kamar yadda ku sani shi wannan shiri shine da ke tattauna kan al'amuran da suka shafi shari'a, gidan gyaran hali da tarbiyya, da abin da ya shafi wato yanda ake karɓar ƙararraki a charge office na 'yan sanda. Duk da dai har yau za mu iya cewa muna ta miƙa hannunmu, amma hannun namu ya kai an karɓa, amma kuma har yanzu 'yan sanda ba su kai ga wato samun wakilci da kujera ta dindindin a cikin wannan tafiya ta 'yanci da rayuwa ba. Muna ɗauke da labarai da dama, musamman an yi babban taro na duniya ga baki ɗaya, ko mu ce ƙasashe na renon ƙasar Ingila, wanda aka yi a ƙasar Indiya na masu nazari kan fannin shari'a. Za mu ji yadda wannan taro ya kaya. Kazalika akwai batu wanda ma'aikatar shari'ar musulunci, ko kuma mu ce ita wato kotun shari'ar musulunci, gidan kadi da kansa ya ɗauki cewa a yi bibiya kan wato waɗanda aka yanke musu hukunci na yanke hannu. Za mu ji shin su wane ne yanzu har yanzu suke a gidan yari wanda aka yanke musu hukunci na cewa sun yi sata, kuma hukuncin su na yanke hannu ne, kuma ba a yanke hannun ba, kuma aka bar su su kwashe shekara da shekaru a gidan gyaran hali da tarbiyya. Bayan wannan bayani za ku ji wato cikakken bayani kan yadda aka haihu a ragaya, wato wani wanda aka yanke wa hukuncin kisa, shi ma wato za mu iya cewa ya sami mafita. Baya ga cikakken labari akan yan fansho, za kuma a ji wato batun yarinyar nan, matashiyar nan, ko kuma ce mata auren nan wadda aka zargi ta hallaka wani matashi a cikin gidanta, ta bayyana a gaban kotu. A barista maji bayani daga bakin ki. Amma Baba Jibo Ibrahim, mu fara da batun wancan taro da aka yi a ƙasar India a can birnin Delhi, wanda aka yi na wato masu nazari kan al'amuran shari'a.
Gaskiya ne.
Na ƙasashen na Ingila. Ƙasashen na Ingila ai ƙasashe ne masu dama.
Gaskiya ne.
Kuma mu ma Najeriya muna cikin ƙasashen da Ingilan ta rena. Kuma ita kanta ƙasar Indiyan rena Ingila ce.
Gaskiya.
Yawa, da babbar ita Kanada da Amurka duk suna ciki.
Suna ciki.
Amma dai mu zo kan batun wannan taro na masu nazarin shari'a. Menene aka ɗauka a matsayin take na wannan taro na bana, kuma wani al'amura aka cimma?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne Aisha, kamar yadda kika faɗa, wannan taro ne na koli akan masu nazarin fannin shari'a waɗanda suke ƙarƙashin ƙasashe renon Ingila wanda ake cewa Commonwealth countries. Kuma babu shakka kin san ƙasashen da suke ƙarƙashin Commonwealth wato kamar ƙasashe ne kusan 56. To aƙalla waɗanda suka halarci wannan taro da aka yi kusan ƙasashe ne har guda 30. Kuma Prime Minister India da kansa shine ya jagoranci wannan taro da aka gudanar da shi. Shi taken wannan taro shine wato fannin shari'a don tabbatar da adalci a tsakanin ƙasashe renon Ingila. Shine taken da aka yi wa wannan taro na bana wanda aka gudanar. Kuma alhamdulillah mu daga nan Najeriya kusan wato kwamishinoni ne guda biyu na shari'a. Akwai kwamishinan shari'a wanda yake wato jihar Nasarawa da kwamishinan shari'a da yake jihar Borno, su ne suka wakilci Najeriya a yayin gudanar da wannan taro da aka yi. To su kansu waɗannan kwamishinoni guda biyu sun alkawarin cewar yanzu dama idan suka dawo Najeriya za su nemi gwamnonin jihohinsu su ba su dama a haɗa taro na dukkanin jihohin Najeriya, kwamishinonin shari'a na jihohin Najeriya su hallara a wani guri wanda za su zo su kuma su amayar masu da abin da suka koyo a wajen wannan taro domin ya zama amfanin Najeriya gabaki ɗaya. Taro ne aka yi shi don wanzar da shari'a da amfani da kimiyya don a tabbatar da adalci a shi fannin shari'a a ƙasashen da suke ƙarƙashin Commonwealth ɗin nan. Kuma akwai tasiri, ba kila za ka so ka so, to shi wani irin tasiri zai samar shi wannan taro? To babu shakka akwai sanin shi irin matakin da ita kanta shari'un Najeriya suke ciki. Wannan taro da aka gudanar zai ba da haske ko zai zama fitila don ya haska irin wato sanin matakin da shari'un Najeriya suke ciki, musamman ma a wannan lokaci na demokuraɗiyya. Babu lokacin da alƙalai ko kuma kotuna suke samun cajin kai da kuma wato katsalandan a cikin harkokin gudanar da shari'arsu irin wannan lokacin yanzu da ake ciki na siyasa, domin su kansu sun gabatar da makaloli waɗannan kwamishinoni wanda suka wakilci Najeriya, kuma sun yi tsokaci akan waɗannan abubuwa da ya shafi harkokin shari'ar Najeriya, wanda kuma dama taro ne na musayar yawu, ko kuma in ce wato wannan faɗi na faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Kuma babu shakka ya sake ƙulla wani zumunci da yake tsakanin ƙasashen renon Ingila. Kuma kin ga abubuwa ne za a shigo da su na zamani wanda zai ba da sauƙi musamman ga talaka wajen gudanar da shari'a.
To Ubangiji Allah ya tallafa. Dama mun taɓa wannan batun taro ne domin abu ne da ya shafi duniya gaba ɗaya kuma ya shafi ƙasar Najeriya. Lalle ya kamata a ce an bincika. Kuma kaga wannan taki na bana ko kuma taron na takin taron na bana ya dace da al'amuran da su bunƙasa shari'a musamman a nan Najeriya, tunda an yi batun adalci. Ina ganin tunda muke muna da baƙi baya ga waɗannan tattaunawa, Musbahu Lawan, mu da batun wannan bawan Allah wanda ya samu kansa ta hanyar yafiya kuma bayan an yanke masa hukuncin kisa.
To ba su assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kullum mukan faɗa cewa wato ita dai shari'a ita ce wato ginshikin bayan dukkanin mutum ya samu kansa a cikinta. Ba don kuma saboda kusan nan ne za a yi maka adalci, kuma nan ne za ka samu farin ciki, nan ne za ka samu jin daɗi. Abinda ya faru shi wannan ba a yi masa hukuncin kisan ba, amma dai yana jan hukuncin kisan ne, kuma shekararsa kusan ya haura shekara 12 a gaban kotu, kuma babbar kotu. To alhamdulahi, kullum dama mukan faɗa cewa ni dai da mu ma'aikatan gidaje da gyaran hali wato mukan yaba wa ita wannan alƙaliya Hafsat, ta High Court judge ce, domin su ɓangaren kariya na gwamnati a tsawon wannan shekaru sun gaza gabatar da shaidar da za ta tabbatar a yi masa hukunci.
Shi wannan mutum.
Shi wannan mutum.
A shekaru 12.
A shekara sama da 12, wanda har taɓin hankali ma ya samu a kansa, wanda ƙarshe ta yi striking out in case ɗin ma gaba ki ta kore shi, saboda su ministry sun gaza gabatar da wato me za ka ce kenan, hukumar ma bata tsaya ba, amma kuma nan fa an fito masa fa da diary, kuma sun gaza gabatar da ga tuhumar da yana high court ɗin.
Tuhumar ma bata tsaya
Ai ba za ka je high court ba sai tuhumar ka ta fito, ko ba haka ba ne ba? To ka je high court ɗin, kuma high court ɗin sun gaza, su lauyoyin gwamnati sun Bata tsaya ba.
Shine tuhuma bata tsaya.
Saboda aka ta yi striking out ɗin case, ta sallame shi, wanda yan uwansa sun yi farin ciki, ya je ci gaba da shan magani.
A nan gurin ku ya samu
A nan ya samu depression, sama da shekara 12 yana nan. Wannan akwai wata alƙaliya, ita ma dole mu yaba mata. Kin san in kai abin alkhairi yakan fito. To abin alheri ne. Akwai wata Munjibir, ita ma ina ji ko a gyaɗe-gyaɗe take ne, Munjibir. Ita ma sai da ta yi rantsuwa ta ce wallahi in kuka gaza gabatar min da wani, wallahi zan yi striking out in case. To inda ana haka dama kin san kukan gidaje da gyaran hali manyan laifuffuka su ne suke jan Shekaru, kuma tafiyar ba ta tafiya.
su ne shekaru.
Wanda duba ki gani, mutum ka zo ka kawo shi shekara 10 fa ba fa wasa ba ce ba, shekara ce mai doguwar tafiya.
zargi ya ki Tabbata.
Kuma ki gane kullum Kullum mukan yi maganan nan, shi yasa za ka yi abin alheri kaɗan, wallahi sai abin alkhairin sai ya biyo bayan ka.
Tuhumar ma ta tsayawa.
Bara mu baki misali. Akwai wata alƙaliya, wala ban san ta ba, wata kurawa, wallahi fursunoni har so suke su je gabanta. Kin san dalili?
A'a.
Saboda tana kwantar musu da hankali cewar ku yi haƙuri, tuhumar ku za ta fito kaza da makamantansu. Wannan shine aikin mu fa. Yana ba wai aikin gidan kurkuku ne kaɗai ba, wannan har alƙali shi ma yana daga cikin irin wannan. Akwai lokaci kamar likita ne ai.
In ya ga an kawo masa In ya ga an kawo masa kamar alal misali mai laifi hankalinsa a tashe.
mai laifi Wanda hankalinsa, to za ka yi counseling din shi ne. Bari an baki misali.
Ita takan yi haka?
Takan yi haka wallahi.
Da kyau.
Wannan dole ka yaba mata. Bari an baki, ta faru a nan Kano, a nan Kano ta faru a Kurmawa. Akwai shekaru ta Allah ya sakawa a wani Umar Diso da Alkhairi, wanda ya riƙe ya zama ACG ne retired.
Amin.
A lokacinsa abin ya faru. Sai ya je shi wannan prison, sai aka yi shi kotu gurin sai yana jin hukuncin kisa. Sai aka kai shi kotu gurin alkali. Alkali sai ya ce, malam, ka je ka, ni ban san yadda zan yi da kai ba. Tuhuma ka ni ba ni nake da wannan ikon akan ka ba. Ba ta fito ba, ni kawai ni ban san yadda zan a daina kawo ka. Wannan kalmar da aka yi masa prisoner, ba za ki ga illar.
Sai ya sa abin a ransa. A lokacin ana amfani da kalanzir, fitila ta kalanzir wannan akan sa musu a ɗaki.
A cikin ɗakunan.
Eh, dare na yi kawai sai ya samu fitilar da ba muna fitilar yar Indiya ba, ta kwai yawa.
Eh. Fitilar kwai. Fitilar kwai sunanta.
Sai ya samu wannan fitilar kawai sai balbala a kansa kalanzir, kawai sai kunna wuta a jikinsa. Wallahi kafin ki ce me ya sabule ga baki ɗayansa da daren nan. Awal Umar Diso SG ya sa aka ɗauki shi aka kai shi Aminu Kano, aka dinga kulawa da shi, aka dinga kulawa da shi, aka dinga kulawa da shi. Ƙarshe da aka tambaye shi aka ce me yasa kai haka, sai yake cewa ka ji wacce nake wanda nake zuwa gaban su kotu sun ce a daina kawo ni, kuma ni tunda hukuncin kisa to gara ma na kashe kan nawa. Kin ga illa guda biyu. Shi yasa aiki ne ba wai ma'aikatar, shi yasa zaka ko hukunci ake so za ka yi. Ai shi nan na faɗa na ce Allah ya saka wa Justice Sagir da alheri da ya yi ritaya. Akwai hukuncin da ya yi ya ce ne maka hukuncin kisa, doka ta ce amma ina ba da recommendation gwamnati ta yi maka ta sauke ka ta kai ka matsayi kaza. Ai saukin daɗi gare shi. Kin ga dai hukuncin na kisan ne dai gashi ya masa.
Amma kalmar da ya faɗa da ta ƙarshe,
Kalmar da ya faɗa ta ƙarshe ta yi wa prisoner daɗi. Kin gane?
ko da bai samu ba.
Wallahi ko bai samu ba. Wannan kalmar ita prisoner yake kallo, ta yi masa daɗi kuma kullum addu'a yake. To yasa yaƙi ne ko shi me yasa zaki ga in lauya ka zo ana so lauya ka zauna da client naka kwanta masa da hankali. Ai yana daga ciki. Saboda me? Gashi ya ɗauko abin da girma amma kai sai ka sauke shi. Ko chief judge ta zo wannan ai ta yi striking out in wasu cases. Misali akwai mutane goma sha su 11 ne wanda suka haura shekara 10 duk ta sake su.
Wurin ba mu zambiyar dama mu daidai gabar da Musbahu yayi magana kan cewa adalci ake nema. Ga batun wannan wato wanda aka yanke musu hukunci na yanke hannu na sata, wanda kotunan shari'ar musulunci ne. Sai kuma gashi a kwana-kwanan nan shi a Grand Kadi ya waiwaye su, ya ce a bibi wannan shari'a a inda za a iya samun masa da adalci. Kana ganin me yasa Grand Kadi ya yi wannan tunani?
To ai an zo gurin da ake magana adalci. In ban manta ba, akwai lokacin da shi masu bawu suka je suka kai wani ziyara. An yi magana akwai mutumin da yake tsare wanda aka hukunci a cire masa hannun hagu da kafar dama, wanda ake magana shekararsa 18, amma gwamnati bata sa hali a yi masa wannan abin nan din ba. Mai girma Grand Kadi ya nuna ɓacin ransa sosai, har ma yake magana cewa irin waɗannan
Shekararsa 18 aka yanke masa hukunci ko kuma shekararsa 18 a tsare?
a tsare a tsare To sama ma kin ji.
Ya haura 18 ma yanzu. Tunda shi kin ga bai ba ɗaurarre ba ne ba, ba kuma mai jiran shari'a ba ne ba.
To ina yake?
Haka matsayinsa yake. Kwarai kuwa. Da an masa hukunci, an ce hukunci kaza.
Rataye
A yau aka yi masa hukunci zai tafi. Gaya min kin ga ba ɗaurarre ba ne ba.
Shi ne nake gabar.
Shi ɗaurarre shine yake lissafin lokacinsa cewar saura wata kaza ko shekara kaza na fita. Shi ba ATM ba ne ba convict ba ne ba. Shi kawai ya zama shi ratayayye ne.
rataye
To ya sunansa a prison?
A yau aka yi zarta masa hukunci ɗan rataya zai tafi.
rataye shi ai rataye shi ne
Da ransa amma ba rataye
Eh, da ransa.
da ransa, ba
Ba rataya
kisa ba.
rataye kisa ba.
kisa ba. A yau aka zarta da hukuncin a yau zai tafi.
Wato shi wannan bawan Allah a lokacin da ake magana shekarar sai hawar 18 kamar yadda Musawa ya faɗa, don su suka zo da magana. Mai girma alƙalin alƙalai su ce to ai irin wannan abun idan aka yi ƙyala mutum ake tafi. Lokacin da gwamnati ta shirya ta ga cewa ta shirya a fito da mutum a zo a nemo shi, sai a nemo shi, za a danka shi a hannun da yake nagari wanda an ce kamar beli misali. Lokacin da gwamnati ta shirya za a yanke hannun, za a yanke kafar, sai a nemo shi sai a zo. To duba da wannan ne ma mai girma alƙalin alƙalai ya kafa kwamiti cewa a zauna a gani a ga yiwuwar yadda za a yi da abin da ya kamata na ka'ida, a ga cewa duk waɗannan mutanen an yi yadda za a an taimake su bisa adalci. Saboda ba daidai ba ne gaskiya ka ɗauki mutum ka kai shi prison ka ajiye shi kamar yadda Musa ya faɗa, shi baka ce ga hukuncin da ka faɗi hukuncin da za a masa, amma kuma in ka masa hukuncin nan tafiya zai, to kuma ba laifinsa ba ne na bai ce ba za a yanke masa hannun ba misali. Kin ga gwamnati ce take da alhakin ta ɗauki mutum kamar yadda an yanke wa mutum hukuncin kisa a je a cire masa hannun hagu da kafar dama, duk wannan ba a yi ba har tsawon wannan shekarar. Abin ya bayi gaskiya da rashin adalci da kuma rashin tausayi.
To yanzu dai za a bibiya kuma, amma tun da barista kina
Tuni ma an kafa kwamiti akan wannan abin kuma insha Allah suna nan suna aiki.
Barista Bade Abdullahi Ma'az, bari in baki dama ki zamiya tunda su sun yi sukuwa kan batutuwan da muka ɗauko, musamman batun shi wannan wanda ya sami ya tsinci, zan yi cewa ban ci tsintar Talata a Laraba ba, zan yi ya samu ta gomashin arziki, yana jan wato tuhuma irin ta kisa, kuma ƙarshe ya sami yafiya. Kuma ga batun wannan batun a yanke masa hannu da kuma wato a yanke kafa, kuma ya kwashe fiye da shekaru 18 a gidan gyaran hali da tarbiyya. Kina ɗaya daga cikin lauyoyi ɗan fafutuka masu kare haƙƙin bil'adama a nan jihar Kano. Zan so in ji kika kalli wannan hukunci da wannan zama da yayi, da kuma wato abin da ya kamata a ce an ba wasu wannan kwamiti shawara sun domin ya samu adalcin da ake so, kamar yadda shi Grand Kadi ya yi duba da nazari kan hukuncin da aka yanke masa da kuma rataye shi da aka yi, kamar yadda Baba Jibo ya faɗa, na tsawon shekara 18.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Rabbi gifirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan magana da aka yi ta an fatattaki wannan ƙara da take gaban wannan kotu, saboda da'awan ma da take gaban kotun bata tsaya ba. Kun yi da'awa kun gagara tabbatar da ita ta hanyar gaza kawo shaidun ma da za su tabbatar da cewa abin da ake tuhumar mutumin yana da alaka da kisan kai, kuma shi yana da alaka da aikata wannan laifi. Ba shakka yin haka abu ne da za a ce san barka. Kuma idan ana haka, kotunan mu ba za su dinga zama congested ba, prisons ɗin mu ma ba za su dinga zama congested ba. A ce an saka ka a wannan kuncin na shekara 12. Idan fa an ce an kulla mutum a prison, liberty kawai ake nema. Duk wani haƙƙi da kake da shi an tace shi. Ba za ka ga iyalanka ba, ba za ka mu'amalance su ba, ba za ka yadda ka ga dama ba. Ba wai liberty ne kawai babu ba, ba ka da lokacin hira da su yadda ka ga dama, baka da privacy ma, ba keɓewa za ku yi ba, a welfare ne za a kira ku a gaban kowa ana gadin ku, ku yi ku gaggaisa ku tashi ku tafi. To duk waɗannan matsalolin da ya shiga da shi kansa an kassara rayuwarsa. Shekara 12 ba kwana 12 ba ce. Ya ci a ce ya yi nisa da wasu harkokin na ci gaba a rayuwarsa, amma aka dankwafe shi aka kai shi inda ake masa kallon mai kisan kai, kuma amma yau gashi kotu ta wanke shi. To ni shawarar da zan bashi shine sai ya garzaya kuma ya dawo ya karkaɗe sabuwar shari'a ya tafi ya nemi wannan haƙƙin da aka ƙaga masa jakar tsaba kaji suka bi shi suna tsatsaga, sai ya dawo ya zama ɗan bushiya mai wahalar wawa.
Ba zai haƙura ba barista, ba zai haƙura ba ya yafiya tunda ya ɗauki abin ya ɗauki a
To shi ato ai
Tunda kai ya tafi, kai ya tafi.
matsayin kaddara.
mutumin nan an sha nuna mana shi, mun sha ganin sa a prison, ga babban al'amari ma ya rasa ma hankalinsa saboda depression, rayuwarsa ta kasara.
To shi ne.
To in ko bai tafi neman damages ba, me zai yi?
A sai dan ku za ku neman masa ina kan yake.
Kuɗin magani ma yanzu, kuɗin magani ma yanzu ai aiki ne.
Sai dai in ki za ki jagoranta barista ko da lauyoyi irin ku masu 'yan ƙungiya.
Aiko ya kamata a yi jagoranci a nemi wannan haƙƙin, saboda shi yanzu rayuwarsa gaba ɗaya ta zama 040 ƙarshen inji. Kin san injin mota in ya kai 040 to ba gyara kuma sai dai sabo.
Kin ga da to kin ga a daidai wannan gabar na ga cewa a matsalar tunda muna magana ta yanci da rayuwa.
Eh.
Ni ma na ga wani abu mai ban tausayi mai tada hankali.
To.
A asibiti mutum ya mutu ya zama gawa, ba yanda za a yi da shi, ba mota asibiti da za ta kai gawan nan. Yan uwa ba su da yanda za su ƙarfi ma ya riga dama ya ƙare a asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba labari.
A aje da ta sau aka saka shi.
Inna lillahi wa inna
Gawa.
Gawar kafan na ta reto.
ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Nace to wannan ai astaghfirullah azim zai iya zawo mana ma wani tashin hankalin.
Of course, sosai kuwa.
Saboda ba ya zaka wulaƙanta gawa, mu da Allah ya ce mu kammale ta mu killace ta.
Tana da haƙƙi,
Tana da haƙƙi.
Tana da
tana da haƙƙi.
Ɗan adam, ai darajar ɗan adam, ɗaya daga cikin darajojin ɗan adam da musulunci ya bashi shine ko ya mutu yana da haƙƙi na a suturta shi, a sa masa lifafa, a yi masa sutura, a yi masa sallah, a sa masa turare a gawarsa duka, a je a bisne shi.
Eh. Har ya mutu. Kai shi makwanci.
Wannan hakkinsa ne ita gawar wanda musulunci ya samar.
To ni dai gaskiya sai nake ganin a nan gabar tunda kin tono maganar an rasa yadda za a yi yanzu.
Na'am. Eh.
Gawan nan ma ya kamata a yi mata gata musamman asibiti. Ya kasance ko mota gawa ce an kai wadda za ta dan miƙa mutum talaka.
Gaskiya ne.
In ya zo ba shi da hali a miƙa shi, ba za a ce wannan ita wannan motar ta ita wannan motar ta asibiti ma ta kai gawa sai ka biya maƙudan kuɗi za ta kai ka ba.
To ai Allah ya sa ma ba bashi.
Mutum ya wuce asibiti hannu na ta yawo, ƙafa na yawo,
Ba daɗi. Eh.
Ake da sau.
a daidai ta sahu.
Ba bai yi ba dai kam.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ambulance ɗin nan da ake da su.
To gawar ma ka ba da ita ma an ce ba a so. Mu tamu wanda ya mutu ma a gurinmu muka ce dangi zo su karɓa, suka ce ku riƙe ba ma so.
Gawar.
A'a, sai a ba ku, sai ku ba da mota a rufe mutum a kai shi a suturce.
A'a, mu ai suturta shi muka yi, mu ne ɗan uwansa ai. Da muka ce ga ɗan uwanku ya mutu ku zo ku karɓa, suka ce ku je ku riƙe shi ba ma so. Muka ce to mu muna so. Muka masa sallah muka suturta shi muka je muka binne.
Amma a ce mutum ya mutu asibiti an sa shi a daidaita sahu, ni dai na daɗe ban ga abin da
Gaskiya a tsarin bai yi ba fa.
Bai ba gaskiya.
Tsari bai ba. Ina amfanin ambulance, ina amfanin mutane ko ma baka san mutum ba kaga za a ɗauki gawa a zamani ba can nesa da nisa ba. To za ka zo ka taimaka da motarka a kai mutum a suturta shi.
Wannan gaskiya shi yake nuna cewa wato imanin mutane ya yi rauni sosai.
Da babu.
Har an kai matsayin da zaka ga yanzu irin wannan a ce a asibiti kuma wala Allah a cikin garin Kano ne
Babu shi.
A Kano sosai, asibitin ma na kama sunan shi, asibitin ma sosai.
To a ce irin wannan abun ya faru, kuma wai a ce gawa an ɗauke ta a da sahu, saboda girman Allah, duk motocin da suke garin nan. Ai ko asibiti ba su ba da mota ba, a samu wani ya volunteer da dai mai iya tsada, a kai shi inda za a kai shi, a taimaka masa.
Ai aka ce wayo babu fata ƙare. Waɗannan masu batun wannan hukunci da ake yin sa mai kama da almara. Saboda shi hukunci ne da ba zai tabbata ba. Ba mu da machineries, ba a implementing. An ce ana implementing shari'a, amma abubuwan da shari'a ta ce a yi ba a yi, ba a da machineries. Tun muna Mulan muke ta wannan zulumin, mun yi zirya, mun yi kara kaina, mun yi rubuce-rubuce, ba mu ga haƙa mu ya cimma Ruwa ba.
ruwa ba.
To amma yanzu tun da Allah ya sa an yi kwamiti, kwamitin nan ya kamata su yi reviewing. Akwai fa dokoki irin wannan na lefen da ake yin su, sunan su sleeping laws. An yi su ne kawai baccin su suke, ba a yi su don a ɗabbaƙa su a tabbatar da su ba.
Saboda
Saboda abubuwan da yanzu kamar wannan dokar lefe duk da ake wannan cece kuce akai, ai doka ce da aka yi ta ba don a yi aiki da ita ba.
To don me aka yi ta, barista?
Dan dai kawai a gani a ce an yi doka, domin ita dokan nan ta ce kotun duk ba mu da kotunan da za ta yi in an karya ta, ba mu da kotunan da za ta yi hukunci akan wannan laifin, domin ca aka yi matrimonial arbitration courts za a kirkira, su ne masu exclusive. Ko a Holland da kike sa aikin ga exclusive ba irin tamu bace. To ca aka yi su ne masu exclusive jurisdiction ɗinsu su kaɗai za su, ko kuma aka ce ko shari'a court ba za ta yi ba, ko area court. To kin ga me ake nufi? Kuma constitution ɗinmu ya ce ko fa an ce ga laifi an yi defining ɗinsa, in ba yadda za a yi hukunci, babu wanda zai zo ya ce maka ga irin hukuncin da za ka yi. To me amfanin wannan dokar? An ce a yanke hannun dama, a wanke, ba fa naman kicin zaki zo na abinci na miya zaki yayyanka ba. Abuwa kuma adda za a ɗauka a datse hannun nan ba. Sophisticated machines ne da za a kawo, kai a lafiya, su a lafiya. Kuma ba za a yanke maka beyond gaɓar da ya kamata a yanke ba. Kai ma an ci zalunka in an wannan. To mafi alheri a reviewing irin waɗannan hukunce-hukuncen. A ba da recommendation a reviewing ɗinsu. Dokan nan akwai ta amma hukuncin babu. To tunda ku ba hukunci, sai a koma a rabe da constitution. A nemo wannan kafa da ta ce hukunci ba zai yiwu ba. To sai kuma ga zaman 18. Shi kamata ya yi a ran da aka yi masa hukunci ya kwan a gidansa.
Da ana zartar da
To yanzu wannan zaman da ya yi akai.
To kin gani ya zama alakoro. Isa kwamiti din ya kamata su duba su gani menene zai fi zama adalci da maslaha, sannan su binciki wace irin halayya suke da ita. In har wanda zai kashe mutum za a bi bayansa a ce ɗabi'arsa ta canja, an yafe masa wannan kisan kan, to wallahi tallahi wanda ya irin wannan shi ma idan har tarbiyyarsa ta zama ta gyaru, ya dawo zai amfani al'umma, ya cancanci irin wannan yafiyar.
To Ubangiji Allah ya fi mana. To da yake muna tare da baki, bari mu je ga ɗaya daga cikin bakin namu wanda suka zo da ƙorafe-ƙorafensu a cikin shirin. Me ya tafi da ke cikin shirin 'Yanci da Rayuwa, Hajiya?
Salamu alaikum warahmatullahi. Bashi ne ake bi na saboda harkar kasuwanci da muke da wata mata. Ya kai kimanin 1,700,000, to sai ta kai ni ƙara.
Kaya take baki?
Eh, kaya take bani.
Wani irin kaya take baki?
Shinkafa da taliya. Sai kuɗin suka karye min aka. Sai ta kai ni ƙara.
Garin yaya kika kuɗin ta har miliyan, kuɗin mutum har 1,700,000 suka salwanta a hannunki?
Wallahi kasuwanci muke, to harkar rayuwa. Muna yi muna yi dai kuɗin suka kakkarye min aka. Ka ci abinci, kai wa kanka komai, kai kake wa kanka komai.
Ina mijinki?
Yana nan.
Yaran ku nawa?
Hudu.
Shi mijin naki me aikinsa?
Wallahi dako yake yi a kantin Kwari. In an samu ika, in ba a samu ba ni nake komai tsawon kimanin shekara 26 da aure, ni nake wa kaina komai da yara. Wallahi to muna
Gidan haya kuke ko a gidan kanku?
Gidan gado ne.
Amma ba kya biyan haya, ba kya abinci, kawai a cikin ciki ki cinye 1,700,000. Wani irin daɗi kuke ci ko kuwa?
Wallahi ba ma ci, ba daɗin da muke ci.
To yanzu da ta kai ki kotu ya aka yi?
To yanzu da ta kai ni kotu, da iyayena da yan uwa da abokan arziki dai ana aka yanke mu dinga kai 50,000 duk wata. Duk wata muna kai 50,000. To wannan karan ta kakare. Kowa rayuwa ta yi wannan ta yi zafi. Masu taimaka min yan uwan kowa yanzu wannan ɗinsa ike. To yanzu zancen da nake miki na wannan watan ma ba mu same shi ba. Sai aka kai ni birsin na kwana 43.
Me yasa aka kai ki prison?
Sabida ba 50,000 ɗin da aka ce mu dinga kaiwa.
Kin 1,700,000 nawa kuka biya?
Mun ba da kimanin 600,000.
Yanzu to 50,000 ɗin da aka ce mu kai ita ce babu, duk wata da muke kaiwa babu ita, babu dalilinta.
Kun ba da 600,000, bayan kin ba da 600,000 sai aka je ba 50,000.
Eh, ba 50,000 ɗin wannan wata.
Wani prison aka kai ki?
Goron Dutse.
Yaya zaman prison ɗin yake?
Kai, ban ji daɗi ba gaskiya, dan ba na ci ba na sha wallahi, sanda na fito sai da aka kai ni asibiti wallahi. Ban ji daɗi ba.
Ban gane ba kya ci ba kya sha ba, ba abinci a prison ɗin?
Da akwai abinci duk sanda na ci dai, ni ce dai yanayin na tun da ba taɓa shiga kai ba, baka taɓa yi ba, Allah ya ƙaddara ma wannan.
Ba ki da ƙaramin yaro?
Bana Ina da ƙaramin yaro.
Shekara nawa mafi ƙara?
6, a gurin yassa na bashi.
Garin ya me yasa aka baki kika fito?
To alƙalin ne min adalci ya ce mu je mu nema mu dinga kawowa. To kuma yanzu babu, yanzu ga shi lokacin komawa amma har ya huce. Ta ranar Litinin ne zuwa yanzu kullum a ɗar nake, ko da za su zo su ce a zo a je. To ni yanzu kuɗin motar ma da zan je wallahi al'azimu ba mu da shi.
To tunda yake baki kaɗai bace muna tare da wata baiwa Allah ita ma bari mu ji daga bakinta. To me ke tafa da ke cikin shirin na yanci?
Bashi ne wallahi, kuɗi ne ya kakkare min aka. Ga marayu ina da su, ga ko makaranta ma ba sa zuwa.
A kamar alal misali garin yaya bashi ya karye miki aka?
Kasuwanci nake yi.
Kasuwanci wanne iri?
Da a tamfofi nake siyarwa, sai na koma kuma ƙosai da awara da su shinkafa dai. In na ɗauko shinkafa sai in siyar, idan na siyar sai in haɗa in kuma siyarwa, sai in kuma ɗaukowa. In na ɗauko siyar sai in kai musu kuɗin. Da haka dai gaba ɗaya kuɗin wallahi ya kakkare.
Har nawa ne kuɗin suka karye miki?
600,000 ne.
Mai gidanki tun yaushe ya mutu?
Shekararsa 12 da rasuwa.
Yanzu yaran ba wanda ya wayo wanda yake tallafa miki ko ya je ya nemo ya kawo ku taru ku rufa wa juna asiri?
Wallahi duka babu. Shine nake neman taimako dan Allah dan Annaba a zo a fita da ni daga cikin masifan nan dan darajar manzon Allah, al'ummar musulmi.
Kuna kotu ne?
Eh, ina kotu ranar Litinin ma za a je. Dan Allah dan Annaba a taimaka min dan manzon Allah. Babu abin da za a dora, ba komai a gidan sai tsumma kare. Ƙananu ma ba sa zuwa makaranta, suna nan a zaune wallahi ba sa zuwa. Yini ɗaya take cewa, na ce ni da zan mutu ma in huta. Ne ta ce mama in kin mutu da za mu zauna. Dan manzon Allah ku taimaka min dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baba Jibo Ibrahim, ka ji abin da wayannan yake tafi da wayannan mata, duk da cewa ba wai su kaɗai ba ne, mun samu mutane da yawa, muka dai ga cewa muka samu biyu daga ciki, muka ce su zo. Da yawa matan nan sun shiga prison kuma harkar bashi ce.
To gaskiya ne, kullum dai abin da muke faɗa shine dai za mu faɗa ɗin. A harkar bashin nan harka ce da ta zama wato kusan za a ce ruwan dare, barin ma wannan lokacin da ake ciki na tsadar rayuwa. Duk wanda kika sani haƙuri yake yi. Kuma su kansu kin ga a nan ai da suka ba da bayanan nan, wani abun dole ne yake sawa mutum ya yi, ba yanda ya iya, saboda haka dole ne zai shi. Kuma harkar nan misali ita wannan da ta yi magana na shinkafa, shinkafa ake bata take sayarwa, kila kin ga dole a ciki dai za a dafa shinkafar nan a ci. Yalle yanzu shinkafa ta zama gwal, yar sarki kuma, wanda da ana cewa dama cinki sai dan sarki, to yanzu an dawo hakan. Saboda haka a ciki koya ka ɗauka, ka ɗauki kwano ɗaya ka dafa yau, gobe ka dafa, jibi ka dafa, dole buhu zai riƙa raguwa. Mu abin da muke a nan muna duba hagu ne, muna duba dama, muna duba shi wanda ainihin ta shiga kamar su wa'annan bayan Allah, wannan mata da suka shiga wannan hali. To kuma sannan at the same time muna duba su kuma su ma masu kayan, su ma muna la'akari da su, muna duba su kuma muna tausaya masu. To ko da mutum wai shine mai ƙara, ba wai a'a fili ne na kawai ana karɓan waɗanda ba wai su aka yi su waɗanda aka yi ƙara kawai muke karɓa ba. Duk wanda ya zo mu a shirye muke, teburin nan za mu karɓe shi kuma za mu saurari bayaninsa, kuma in na tausayawa ne a tausaya masa. Kasancewar shine mai ƙara ba wai lasisi ba ne na cewa shi a wadace yake, a'a shi ma kila rashin wannan abun da ya kubuce masa ya jefa shi da shi da iyalansa cikin wani kangi na rashin jin daɗi. Amma dai ala ayyi halin irin waɗannan abubuwa abubuwa ne na ban tausayi, kuma duk wanda ka gani yanzu yana tafiya kai dai ka ga mutum wai an ce da wancan mutumin Allah gafarta malam. To irin waɗannan abubuwa su ne suke faruwa, kuma Allah Ubangiji ya kawo kar ya gajiyar da waɗanda suke ba da taimakon nan. Masu ba da taimakon nan waɗansu fa ƙoƙari suke yi, ba wai wadatuwa suka yi da shi ba, a'a su suna yi ne don neman lada da kuma sauƙi a wajen Ubangijin. Su ma a cikin halin ƙaƙanikayin suke waɗansu da yawa ma, kuma amma a haka kalilan ɗin da suka zo suke da shi, su kuma ga waɗansu ma su sun fi su. To Allah Ubangiji kar ya gajiyar da irin waɗannan, mu ma kar Allah ya gajishe mu daga irin faɗar da muke yi mu ma na sanar da abubuwan da suke faruwa, su kuma Allah ya kawo masu sauƙi, da kuma su ma kansu waɗanda suka ba da kayan Allah ya kawo masu sauƙi, Allah ya kawo warwaruwar Waɗannan al'amura ga baki ɗaya.
Muzambil Ado Fagge, na so a ce alal misali ne Baba Jibo wannan tambaya, amma da yake ɗaya daga cikin matan nan kuma an ce kusan dukkaninsu daga kotun shari'ar musulunci ne, kuma daga nan ne aka harba su zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya. Na ji ɗaya daga cikin su ta yi wani bayani, musamman tana faɗa alƙalin, ka ce ya aka yi wannan alƙalin ya kai ki farzan, sai ta ce maka ai ga iya kuɗin da na ci, kuma ta faɗi irin abin da ta faɗa. Amma zan so a ji daga bakinka, kana ganin me yake kaiwa alƙalai su tura waɗanda ake bi bashi gidan gyaran hali da tarbiyya, me kun a nemi ya wani aikata ko wani abu kuɗin wanda aka kake ya fito?
To na farko dai kin ga haki ne, mutum ne zai kai ƙara cewa iya bin wani kuɗi ko ya bashi kaya ko makamancin haka. Shi mai haki idan bai yafa hakinsa ba, alƙali ba yanda zai yi. Kuma ita kanta matan nan da ta yi magana, wacce take magana cewa 1,700,000 da sauransu, ai kin ga ita waccan ta ce ma ta guje wa kotun ne ma ba a maganta ba, tana tsoro ne saboda bata san abin da zai faru da ita ba. Amma yana bata shawara kwara ma ta tsaya a je kotun, wala Allah ta samu sauƙi, kamar yadda wannan matar ta yi magana da kanta, ta yaba alƙalin a wannan teburin. Babu shakka tana faɗa ta ce kotun ɗan bare, na ce wani alƙali ne ɗan bare, kotuna ne guda uku, ta ce alƙali Munzali Idris Gwadabe. Na ce na yi mamaki saboda lallai wa rasuli mutum ne karimi, kuma mutum ne mai wanda yake da tausayi da kuma sanin ya kamata. Yaro ne da halin manya. Ta faɗa da bakinta kuma ta faɗi irin adalcin da ya mata a nan gurin. Sai na ji daɗi ni ma.
Kalmar Musbahu ta fito.
Eh, ni ma sai
alƙalin nan ya mun adalci, ya adalci.
Kin ga ita da kanta ta faɗi cewa alƙalin ya yi mata ba yanda zai yi ne, saboda alƙali iya shari'a mai ƙara da mai haki da wanda ake bi haki ba yanda zai shi a tsakiya yake. Akwai cirewar da za a yi, babu yadda zai, dole dai sai ya dangana da gurin su Musbahun dan ya gwada babunta, ba yanda zai, dole ya kai ta, saboda ita da kanta ta jinjina irin gudunmuwar da alƙalin ya bayar kafin ma ya kai ta prison ɗin. Babu shakka na sani wallahi ba yanda zai yi ne, inda yanda zai yi ni na san alƙali Munzali zai yi ƙwarai da gaske. A baya mun yi magana akan teburin nan cewa mutane ya kamata su ringa dubawa cewa yau ɗin nan fa tana dukan kowa, magana ta gaskiya. Mutane fa haƙuri suke yi, masu taimaka wannan su ma yanzu fa tasu ta ishe su, kowa tashi ta kai ta kai. Ya kamata mutane in sun ciza su ringa busawa akan wasu al'amura. Kuma shi kanshi kasuwancin da ake ya kamata a ringa duba haramcinsa da kuma halaccin kasuwancin. Babu yadda za a yi ka je ka cusa kanka a wani irin abu wanda yake haramtaccen abu ne kaga albarkarsa. Wallahi tallahi ka ta ganin ka ta fadawa cikin abubuwa marasa kyau kenan. Shawarar da nake wa mutane shine duk abin da mutum zai kare ya kalli abin da zai samu, ya kalli halak din abin da zai yi. Wannan abin da yake halak ne ko haram ne, yaya abubuwansa yake. Zaka je ka ringa ganin cewa kai kana ganin warwara ne, kai kana ganin kaza, baka san lokacin da zaka shiga har wuya ba. Kuma ga gari yanda ya zama, kamar yadda Baba Jibo yake magana, shinkafa ta zama 'yar sarki. In ma akwai abin da ya wuce 'yar sarki ta wuce, ba ma kowa ba ne yake iya cin shinkafa. Ya kamata mutane su ringa duba gidan kowa da akwai.
Da akwai sunanta gidan kowa da
To ya kamata yanzu mutane su ringa fahimta. Kuma shi wannan teburi ba fa a yi shi ba ne wai dan bara ko mutane su ringa tahowa suna faɗar wasu abubuwa. Ba mu ce abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, amma su fahimci cewa wanda yake kotu, saboda akwai mutanen da suka zo aka dakatar da su, wanda yake kotu ya rasa yanda zai, shi fa ake ɗauka.
Yawwa. Kuma ya je prison.
Ya je prison ya ji aka gwada babinsa, shi fa ake ɗauka. Amma ba mutum kawai ya sako takalminsa ya wanke. Wallahi mutane su ji tsoron Allah, kuma wallahi duk mutanen da suke yin wannan Allah ba zai fidda su daga cikin halin da suke ciki ba.
Musbahu Lawan, ka ji yadda wayannan mata suka zo suka kuma ga abin da Muzambil ya faɗa, kuma mafi yawanci matan nan dai wanda muke ɗauka ka sani wanda suka shiga gidan gyaran hali da tarbiyya ne. Kai ma kana ƙorafi da kokawa kan cewa a yanzu haka musamman ɓangaren mata akwai mata da dama wanda suka shiga gidan gyaran hali sakamakon bashin nan.
To Samala, kamar yadda kika yi tambaya, ni dai zan ce iyaye na mata su yi haƙuri. Kusan yanzu bashi a gidan ajiya da gyaran hali zaki mamaki da ta'ajibi. Kusan yanzu mata sun ninka maza cin bashi, sai ki mamaki me yake sawa.
Me yasa?
Wato kullum nakan faɗa cewar ko ni buri ne irin nasu ne. Yanzu akwai wacce muka yi magana da ita kwanaki, nake tambaye ta, nace nawa ake bin ki, ta ce miliyan 150. Na kalle ta nace miliyan 150, to miliyan 150 ba rasa ba diya. Wannan akwai mamaki. Akwai lokacin da za ki ga kun je neman mutane, za a fidda mutane, sai ki ga mata ne amma ba za ka iya taɓa su ba saboda rigimar da muke jawo kanmu. Mata ne za sai ku je za ku yanzu mace ɗaya sai ina ji sai ta kusa da fitar da kuɗin ta zai iya fitar da kusan rabin mutanen gidaje da gyaran hali da za a ce da an ɗaure su da tara. Kuma kullum za a ga matan nan haka suke faɗa cikin wannan rigingimun. Sai mun yi wa kanmu faɗa, magana ta gaskiya. Kuma kamar yadda Muzambil magana, wasu alƙalin suna ƙoƙari sosai, sai kaga sun ƙure kasa na wani alƙalin ma da ajihunsa ma kuɗinsa zai ɗauko ya ce Ya bayar ma ka je ka yi tasarifi ko kuma a san yadda za a yi misali domin a samu sulhu.
Amma ɗaya daga cikin kaga ɗaya daga cikin matan nan tana da miji ɗaya kuma mijinta ya mutu shekara da shekaru. Kana ganin kamar wasu suna kokawa a cewa mata suna shiga cikin matsaloli ne sakamakon nauyi da Allah bai ɗora musu ba, maza kuma suka bar musu wannan nauyi. Me zaka ce?
Mu ma mazan gaskiya akwai wannan ƙalubale a tare da mu. Wani lokacin mu iyayen namu mata sukan nuna sun fi son 'ya'yayen ma fiye da komai. Akan ɗa yanzu kullum nakan faɗa, akan ɗa sai ka ga mace ta je ta ciyo bashin da shi mijin ma bai sani ba ma ya yi wannan.
Wannan ta ce shekara 26 da aure, ci sha da gurin zama ita take ɗaukan nauyi, kuma in ta koma gida mahaifiyarta ita take ce mata ta koma ta yi haƙuri. Shi yasa yanzu ma da aka shiga prison ɗin, barista ta tambaye ta a bayan fage, ta ce yanzu da baki da shi kike cikin bashi, waye kuma yake ciyar da yaran? Me ta ce miki barista?
Ta ce mahaifiyarta ce take kawo musu abinci kullum.
Mahaifiyarta ce. To, wannan shi ne ƙalubale.
Kuma da mijin.
Da mijin ɗan gata.
To Allah ya sauke, Allah ya ɗan gata.
A barista Badi Abdullahi Ma'az, kina ganin wace ɗauraya zaki musamman kan al'amuran da muka tattauna ma gaba ɗaya, duk wanda Allah ya sa ya zo bakin ki kina iya ɗauraye mana shi.
To shi dai al'amarin mata a yanzu gaskiya ne sun fi yawa a harkar rigingimu na bashi da kuma matsalar rigingimun kuɗi. Amma gaskiya wannan baya rasa nasaba da yadda aka yi wasarere, aka yi shakulatin ɓangwaro da buƙatunsu, aka sakar musu harkar gida da 'ya'yansu. Duk da ana cikin jaura zuba sanyi, kin san yanzu komai a daskare yake. Ga ana zuba babu, ga ana zuba talauci na ƙarshen ƙarshe na ƙura a daka. Saboda ni na ga inda aka ce a tarihi shekara 70 baya ba a taɓa tsintar ka a irin wannan yanayin ba. Ba ƙwarai da gaske ba a taɓa ganin talaucin da ake gani irin wannan wanda ake ciki ba.
Wannan talauci.
To amma wannan bayan da za ka yi dole ka yi izina, ka yi uzuri. Lafiya ta yi ƙaranci, shinkafan nan da ake gudu ba wani burtuntuna ba wata jaka, yanzu da kuɗi ake neman su sai ki ji ana 2,700, 2,800 kwano ɗaya, wadda in an tashi ba a cinta da ta tashi daga gidan kowa da akwai. Gaskiya ana cikin wani hali duk wanda, amma dole a yi ƙoƙarin controlling. To ya me za ka yi controlling? Ka kwan ka wuni baka ci ba. Kin ga matan nan fa da muka yi magana ta mai ciwon nono, ca suka yi fa kwana da wuni ba su ci abinci ba. Wannan azahar ɗin da aka ba su abinci shine abincin da suka ci na jiya da na wannan lokacin.
Ita kuma ta ce ma kwana 23 ma ba su ɗora tukunya ba.
To, kin gani ana cikin wannan yanayin. Matsaloli sun isa. Ita wannan rayuwa sai dai a tattara a nemi sauƙinta daga Rabbul Izzati. Amma haƙiƙa ana cikin wani yanayi da sai dai mu jingina mu koma da istighfarin nan, ban mu da mafita sai Allah da ya haɗa mu da muka tsinci kanmu a wannan hali, to Allah nan kaɗai shi zai yaye mana shi. Don mu shugabannin mu ba ta mu suke ba, in sun tashi tsare-tsaren su wanda zai amfani mulkin su suke yi. Mu talaka kawai ka je kai ta yi. Ni na ji an cewa a zanga-zanga ma an kama mutane, to kuma ina right to peaceful assembly din da aka yi a cikin constitution? Ni abin yana bani mamaki. Sannan ga kotu yanzu ta yi hukunci ta ce nan da sati 2 a ƙayyade farashi. In zuba dukiyata, in je in saro kaya, ina neman rufin asiri, wata kotu da bata rage min haraji ba, bata ban kuɗin kayan a subsidized price ba, sannan a ce wata za ta zo ta ce min ga yadda zan sai da kayana. Duk irin waɗannan bai kamata a mai da kotu laughing stock ba. Ka dinga hukunce-hukuncen da kai kanka ka san ba za su tabbata ba. Duk abubuwa ne da suka gallabe mu, mu tsaya mu yi abin da zai amfane mu. A hana wannan taɓarɓarewar naira shine mafi a'ala. Da kotun ma haka ta yi, ta ce lalle lalle a san yadda za a yi a hana taɓarɓarewar naira, a tallafa wa al'umma da ita gwamnatin ta kawo nata kayan masarufin, ta karyar da su, ta taimaka a talaka. Amma ina neman kuɗi na da rana da zafi da wuta, in ebi dukiyata in zuba, a ce kuma ga a yadda zan siyar, kuma ni ba a bani a ƙaramin farashi ba. Ai babu wannan maganar. Da ita da hira da mafarki irin na bacci, ka tashi nan ka ganka da cinye kaza, ka juya ka ji ana a salatu ta wuce, gari ya waye, to irin su ɗaya. So gaskiya mu shiga taitayin mu. Kuma mutane suna taimako. Ko a satin da ya gabata, ai wannan mutumin da aka yi magana mai 50,000 ya samu tallafi saboda wannan baiwar Allah da muka yi makaranta tare ta ba da kuɗinta a taimaka, kuma an taimaka an cire shi, kuma an ciccire waɗanda aka yi wa hisabin tafiya gidan yari, amma Allah ya kaddara ba za su gan shi ba. Aka biya musu tare su tun daga kotu.
Tun daga kotu.
Allah ya yi musu alam na shira, ya dubi zuciyarsu, ya dubi al'amuransu, ya yaye musu. Ta ba da 200,000, ta ce a yi taimakon da aka saba yi, kuma an yi, alhamdulillah, Allah ya sa a mizani.
Amin ya Allah.
Sai kuma matan nan, na je na ga yatta, na je gidan, Na ga yarinya ta wannan mai ciwon nonon. Yarinya tana cikin aminci, kuma gaskiya ne matar bata san su ba. Ce wallahi a kwana 9 yar wari take, ko cibiya babu, a ƙasa dindigar ba riga ba wando. Shine har ta je dubiya ta da ta ce ku bani yan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ita take fama da su, nan ba madara nan. Ta ce to cowbell da ruwan sanyi ta tarar ana bayar. Da na ce da koko kuma sai dai a yi maja da koko da madara. Ta dan samu yan madara.
Jaririya.
To kin ga irin wannan rayuwa, ana dressing, ana neman magani, ana yawon asibiti, ana neman abinci. Wannan abinci tuni ya kare, an manta da labarinsa.
Ya kin ga yanzu wannan abin da ake ciki, kin ga ko a wancan makon, kin ga a satin nan da ya gabata, satuttukan nan da ba ma nan, ko kuma satuttukan da suka gabata, kin ga akwai ɗaya daga cikin ai wadda muke shirin nan, akwai wadda mahaifinta aka kama.
Eh, ƙwarai da gaske.
Aka yi garkuwa da shi. Kuma wa'annan abubuwan da suke faruwa na garkuwa da mutane, idan har fa ba juyowa aka kai halin da ƙasa take ciki ba, al'amura ba za su daidaita ba.
Gaskiya ne. Ba za su daidaita ba.
To kalli da yadda abin ya faru.
To an ɗaga maka hankali wanda baka san su ba, baka taɓa ganin irinsu ba.
Aka nemi kuɗaɗe maƙudai. Mahaifin nata gidansu ma komai sun rasa.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka sai da gidanka, kai gidan mara kake ciki naka, ba na mahaifin naka ba, ka siyar.
La ilaha. La ilaha.
Ran da ya dawo ko abin da za a ci a gidan babu.
Subhanallah. To wa yake ta abinci dama?
La ilaha illallah.
Kuma da ya da jinya ma a asibiti nawa aka kashe?
To kin gani ya tafi inda bai saba ba, zaman jeji ga
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wajen kwana 30 an kai su inda ake ruwan sama ma.
sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Najeriya na akwai inda ake ruwan sama yanzu. An kai su can daga ruwan sama aka kasu inda ake sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Ake tsananin sanyi ke, kuma ba mu taɓa kwana a rumfa ba.
Subhanallah.
Ruwan saman nan akan mu za a fara, akan mu za a ƙarfi wallahi.
Wayyo Allah. Inna lillahi. Wannan ai da ta zo da tsawon tsayi ma mutuwa
Sai mai tsawon rai.
Mutuwa zai
za su yi.
Eh, ya da ya dawo kwana nawa ma baya magana.
sosai sosai.
Kuma a can wani guri aka je aka ɗauko shi. A can tafiya ma da aka kuɗin mota ma da aka ce zuwa ɗauko shi. An kashe fa 50,000.
Tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya yi mana,
Allah ka tsare.
Amin.
Allah ya kawo mafita, Allah ya duba su ya duba
Amin.
Amin,
mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
amin, amin, amin.
Amma babu shakka ana cikin wata raɗaɗi da kuɗa da gigicewar rayuwa. Sai dai wannan Allah da ka saka a gaba kasan shi ne kun fayakun. Shi isa dama na fara da yi masa kirari da kyawawan sunayensa. To mu shine majinginan mu, shine mafitar mu. Amma babu shakka lamarin ƙasar nan ya kai ya kawo. Amma da Allah ina so in yi tambihi, wai ni wannan overhead da ake bayarwa, gashi kamar yanzu an ce ana bayarwa, amma kotuna babu diary, common diary da za a rubuta date. Kotu ba diary, kuma me amfaninta? Sai a yar takarda za a nemi a rubuta diary. To ni baya kaiwa ne ko kuma dai an samu tuntuɓe?
Baba Jibo sallama.
Yanzu kamar alƙalan nan,
Lokaci ya riga ita ba ta riga ta sallama.
To kafin
yanzu kamar alƙalan nan, kin san Allah ba a biya su salary ba na January, alƙalan High Court.
Wannan magana ce.
kaji
Federal gama ma.
Wallahi ba.
fara gama wato Aisha, kafin ne sallama.
Ina ganin wannan mutum da barisa ta ɗaɗɗago shi
In aka ɗan
Ai maganar sa.
sati mako mai zuwa.
Eh, amma kafin ne
To na ga su kansu alƙalan ma bashin albashin baya suke jira.
Bashi.
To ma mun ci bashin wannan magana taki.
to shikenan, to
Eh,
Bashi Baba Jibo abinci ko mana da bashin albashi da ba diary da za a rubuta a kotu.
kafin ne sallama duk za mu binciko, duk a za a binciko wannan.
Kayan aiki babu wannan babu wancan za a binciko mana.
So amma kafin da sallama, gaskiya ita Badiha ta ɗauko bayani, kuma daga ƙarshe take ai du a wannan bayanin, ai magana ki ta farko ita ce kat.
To al'umma mu wuni lafiya.
Ai Allah nan da mu jingina da Ubangiji, duk a koma ga Allah shine maganin wannan matsala. Amma yanzu ba wai matsalar ma wai abinci, a'a, yanzu kusan taɓarɓarewar al'amuran bayan zanga-zangan nan da mutane daban-daban suka yi, wanda da a dauri can ba mu santa ba, akan taɓarɓarewa ai zanga-zangar kusan akan yunwa ne.
Yunwa.
Kar tsoron da nake yi ba fata nake ba, kar mu shiga akwai wani lokaci can da iyayenmu suke gaya mana, ban sani ba ko su barista Badiya sun samu wani abu da aka yi yar Gusau ko kwakudu ba.
Kwakwada ba?
Ai aka ce kunni ya girmi kaka da wannan labarin.
To wannan daga ƙarshe dai babu shakka kiran da za mu ga al'umma shine a koma ga Allah, kowa ya tsaftace zuciyarsa, a koma ga Allah shine maganin wannan wayo Allah din. Kuma babu shakka ita wannan yar uwar abokiyar aikinmu da muke gabatar da wannan program tare da ita wanda ta gamu da wannan ibtila'i, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya mayar masu da
Takan ɗan shigo.
Amin.
abin da suka rasa a sakamakon wannan masifa ko bala'i da ya riski mahaifinsu, wanda babu shakka kowa ya waye gari a garin nan ya san wannan.
Amin ya Allah. Ƙwarai.
Akwai wani da aka ɗauke, wani ina jin tsofan jami'in farin kaya ne na tsaro, wanda yake cewa da yana sukan lamirin ba da kuɗin fansa, bai tabbatar da mahimmancin haka ba sai da aka kama shi.
Sai da aka kama shi.
A nan ne ya san cewa babu shakka ya goyi bayan a ba da kuɗin fansa saboda masifar da ya gani a ciki.
To.
To babu shakka wannan ba karamar masifa ba ce, kuma Allah Ubangiji ya mayar masu da dukkanin abubuwan da suka rasa, tunda yanzu
Amin.
Allahumma amin.
rayuwa ce za su sake ta, an ce back to square one, za a fara ta ne da farko, tunda abin da aka mallaka da iya da iyalai da dangi duka Allah Ubangiji ya mayar masu, kuma mu Allah ya
Da shi da iyalansa da dangi.
Allahumma amin.
kare mu da sauran al'umma baki ɗaya. Jama'a, mu yi ni lafiya.
Allahumma amin. Amin ya Allah.
To amin ya Allah. A Misbahu Lawan, sallama za kai.
To ni ma ina jajantawa wannan da abu ya samu gare su, Allah ya mai musu da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya tallafa musu da agaza musu a rayuwarsu, musamman ma yanzu kin ga rayuwar ta koma baya, tunda kullum nakan faɗa baka sanin me yake wakana sai abin ya faru a kanka.
Amin ya Allah.
To yanzu kin ga ita victim of circumstance za ta iya faɗar me ta gani ko ya ta ji ko ya abin ya kasance.
Ta har yanzu a firgice ma take. Jiya ina gani hau tana faɗa wani ta wata zai wani abu ta rinka barbaɗa a waje tana turare da shi nake ke kake ƙara bar wallahi ta dan samu damuwa.
To wannan shi ne. To dole akwai damuwa, akwai damuwa.
Ai dole, ai dole ne.
To Allah ya mayar da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya kare mu duka mu gabaki ɗaya, su
Amin.
Amin ya Allah.
kuma Allah Ubangiji ya tsare gabaki ɗaya.
Amin.
So mu win lafiya.
Amin Zambia.
Ubangiji Allah ya tsare wannan abu da ya same ta, kuma Ubangiji abin da suka rasa Allah ya lallinka musu shi a cikin taskarsa. Allah baya sabon aiki dama mun sani, kuma in Allah yadda Allah zai duba abin da suka yi.
Allahumma amin.
Bayan addu'a ga wannan yar uwa tamu shine abin da magana da antina ta yi. Magana ta gaskiya, ni ina bana goyon bayan wani abubuwan da ake ta yi na rashin kaga mace ta shiga cikin musifa ta yi waye. Kullum ina faɗa, maza ba sa sauke nauyin da ya rataya a kansu. Magana ta gaskiya, dole ne yan uwana maza su yi haƙuri kuma su dubi matan nan. Babu yanda za a yi ka bar mace da 'ya'ya ka tafi ka je ka ringa yin wasu abubuwanka a gefe ko kai ka ci, kuma kana da 'ya'ya, kai baka kaya 'ya'yan nan duniya. Wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba. Shi sa nake sukan cewa da aka zo ake magana wai kar a yi lefe a aure kaza, aure waye, wannan dokar da aka kawo, to ba amma an ma yi lefen maza suna irin wannan abubuwan na rashin ba daidai ba. Baranta ne kuma yanzu a ce an zo an yi magana wai aure ba lefe ba, to ai baka ma yi testing din mutum kaji ko zai iya riƙe auren ko ba zai iya riƙe auren ba.
Ba wata hanya ta gwada kwanji da
Ni bana goyon bayan wai a ce wai ishin da ake magana wai wata doka da aka ɗauko ta wacce barisa ma ta yi magana cewa ba mu ba kotun, wai shikenan wai kawai a baka mace wai ba laifi baka. To kaga ka ma nuna cewa ba ma duk mutumin da ya laifi a hasashen mu al'ada ce, culture ce, amma kamar zai iya riƙe aure. To yanzu ka ma yi laifin, rashin imani irin na maza da suka kirkira yanzu suke yi wasu mazan, ai percentage din ya fi yawa, tunda kullum muka zauna a
na wasu mazan.
Gaskiya ne.
nan gurin shi ake magana akai. Ka bar mace da ƴaƴa shida, ka bar mace da ƴaƴa biyu, ka bar mace da ƴaƴa uku, kuma ka tafiyar ka, kuma baka san cin su ba, baka san shan su ba, baka san stress ba, baka san ya suke kwana, baka san tarbiyyar su ba, kuma ka ce ƴaƴanka ne. Ai ba daidai ba ne wannan. Wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba. Ba dole ba ne auren, ai ba dole ba ne anti, ba dole ba ne.
To ai da ma sai a tambaya. Yin lefen shi yake janyo wannan sake-saken auren?
Yawwa, yawwa.
Mai aure ya auri mata ta 19 an bashi ya. Mai 20 ya aura saki, ya aura saki, 20 20 da kaza an bashi ya.
To ni ba na goyon baya,
Yanzu nan wannan mutumin da mai ciwon nonon nan ya zo ya ce ya sake ta, yar ma baya so ya ba musu, yana nan da mata ya aura.
ba na goyon baya.
Ya yi sabon aure?
Tsaf, ya sabon aure, ashe lokacin ma yana neman auren sunan matar ya saka wa yar. Kuma ya ce baya so ya ban musu, kuma nonon ta gaba ɗaya ya samu kaman kensa, ba labari a halin da suke ciki babu daɗi.
Kan sama. To yanzu wannan rashin imanin shi za a zo a ce wai wani wai mutane maza su ringa irin waɗannan abubuwa. Wallahi maza mu ji tsoron Allah. Kana da mahaifiya, kana da ƴar uwa, kana da uwa, kana duk kana da ƴaƴa, kai ma za ka haifa. To yanzu baka ma yi ba, ana yi ma, baranta ne kuma ka yi. Daga gida wannan gidan rediyo zuwa wannan gidan rediyo sun zama ƴan maula. Yanzu Musawa yake magana cewa mafi yawancin gidan bashin da ake ci mata ne a gidan prison. Ina maza suke da har za su ringa barin matansu wai? To ai namiji ya ma zama soro biyo da mace wata ta yi wai sana'a, wai iya kwance a gida wai a ci da shi.
To Ubangiji Allah ya Allah ya kyauta mu.
Ba daidai ba ne wannan abun gaskiya, ba daidai ba ne,
Zambil ya ɗau zafi kuma hana.
Allah ya saka da
ba daidai ba ne,
Amin.
alheri, iya gaskiya kenan.
ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Wallahi ita ce iya gaskiyar abin da yake faruwa, sai dai hamdala kawai. Allah mun gode maka, Allah ka kawo mana afuwa, ka kawo mana sassauci,
Amin.
Amin,
ka kawo mana ɗauki daga taskarka, ka yaye mana wannan ƙaƙanika yi gida da waje. Duk ko kayi kururuwan maka a zo gidan yanzu kalli, sai dai an zo sai kayi karo kuma da abin da zai ɗaga maka hankali, wanda kuma dole ka shiga dumu-dumu ka iya abin da zaka iya. Allah ka zama gatanmu, Allah ka yi mana muwafaƙa da'ima, Allah ka tsaya mana,
Amin. Amin.
amin, amin,
Allah ka hana mu bara, Ubangiji Allah ya sa mu wani lafiya ma assala.
To, a madadin dukkanin abokan aiki na, musamman ita Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Babba Ja'in da kuma wato shi Bashir Ahmad Bahago, Aisha Bello Muhammad nake fatan ku ci gaba da kasancewa lafiya, bisalam.
amin ya Allah.